Sai ya tabbatar musu da imani, duk da gashi sun yaƙi junansu, amma ba ce musu kafirai ba, sai aka ce musu masu imani ne, amma suka ɗan taɓa aiki irin na kafirai. Saboda haka wannan aikin da suka taɓa irin na kafirai ya rage musu ƙarfin imani. Sun ɗauko ɗabi'ar da ba tasu ba, sun yafa, sun yi amfani da ita. Wa akhawatal iman, Allah kuma ya ƙara tabbatar da cewa su ‘yan uwan juna ne. Walam yanfi anhum shay'an min zalika, Allah bai kore komai a kansu daga wannan ba. Allah bai ce musu ba ‘yan uwan juna ba ne, Allah bai ce musu ba mummunai ba ne, amma duk da haka, duk da sun aikata ƙaramin kafirci, sai aka ce mummunai ne su, ‘yan uwan juna ne. Wa ƙala ta'ala fi ayatul qisas, Allah maɗaukaki ya faɗa a cikin aya ta qisasi: faman ufiya lahu min akhihi shay'un fattiba'un bil ma'ruf wa ada'un ilaihi bi ihsan. Allah maɗaukaki yake cewa duk wanda wato ya yi rangume ga ɗan uwansa akan wani abun da ya masa rangume daga cikin jininsa da ya taɓa, ko daga cikin rashin lafiyarsa da ya taɓa, zai biya shi ya ba shi haƙƙinsa. To saboda haka sai ya ce ya yafe masa. To bi bayan abin da ya faɗa ɗin da aikata aiki a gani. Ba a son musulmi ya faɗi magana saɓanin abin da cikin zuciyarsa. Mutum ne aka masa rauni, sai aka zo aka ce a biya shi diya, sai ya ce ya yafe. Ana son ya yafe na gaskiya ne, kada ce ya yafe ashe kuma yana targeting ɗin shi wancan wanda ya masa rauni. Wata rana shi ma je masa rauni, sai ce ai na rama. Musulunci baya son munafurci. Ka zama musulmi tsantsa, da bakinka da zuciyarka su zama ɗaya. Idan ka ce ka bayar, to ka bayar ne har cikin zuciya. Idan ka ce ka yafe, ya zama ka yafe ne har cikin zuciya. Babu tashin tashina, babu ribas a cikin abin da ka faɗa. Wata ran a samu saɓani kuma ka sake ɗauko na baya. Wannan ka ga ɗabi'ar mu ce ko? Ka ce ka yafe, yanzu kuma an sake samun wani kuskuren daban, sai kuma ka sake ɗauko na baya kuma. Kaga wancan karon aka kai na ce na yafe ko? Yanzu kuma ka sake aikatawa, biyu kenan. Ya aka yi zama biyu? Biyu ne ko ɗaya? Idan an ce biyu ne, ai na bayan ma ba yafe ba kenan. To shine abin da shari'a ba ta so. Yace ada'un ilaihi bi ihsan, ya ba da abin da zai bayar a cikin ihsani, cikin kyautatawa. Fa athbata ta'ala lahu ukhuwatal iman. Duk da wannan saɓani da aka samu, musulmi ya ma dan uwansa musulmi rauni, aka zo aka sasanta, aka je gaban alkali ko aka sasanta a gida, to shikenan yan uwantaka tana nan dai. Kar a zo a ce ai ba ni ba kai, kamar da mutane suke ɗaukan abu a yau. Idan an kai mutum ƙara kotu ko wajen 'yan sanda, sai ce na ai yanzu ni ba ni ba kai kuma, ai tun da ka kai ni ƙara kotu, to me ya rage kuma? Ai ka gama ci min mutunci, ka gama tona min asiri. Ba haka ba ne. Haƙƙi ne ka ƙi bayarwa, sai an kai ka gaba. To idan ka ba da haƙƙin, sai a koma kamar da. Musulunci kenan, ba sai a yi baran-baran ba.
Ba ce baran-baran ba. Mace ta kai mijinta ƙara gurin alƙali saboda an kasa mata adalci, ya kasa mata adalci, iyayenta sun kasa mata adalci, sun kasa fahimtar ta, shi kuma yana danne mata haƙƙi. Sai ta kai shi ƙara gurin alƙali inda zai kira ya binciki kowa, don shi alƙali yana da wannan haƙƙi a yi, ya kira kowa ya bincike shi. To in ya bincika ya gano laifin, ya ce to gashi an warware, a koma a zauna lafiya. Sai kuma ya ce me? Sai ina da kai ka ƙara kotu, sai ka ji masu zuga sun fara zuga kuma, matar da kai ka kotu, to me rage kuma? Yaushe za ka zauna da ita? Ai tana son zama da kai ɗin ne, ta bi hanyar da za a sasanta. Allah sa mu gane. Wannan shine ma'anar bin shari'a. Wa kadhalika qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam, haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la yazni zani hina yazni wa huwa mu'minun. Mai zina, Allah ya kare mu, a lokacin da yake aikata zina a cikin wannan yanayi, to shi ba mumini ba ne, ya cire rigar imanin ya ajiye gefe ɗaya. Mutum ba zai iya aikata zina yana cikin rigar imani ba, sai ya cire rigar ya ajiye. Kamar da kasan za ka cire rigar, ba za ka iya wanka da riga a jikinka ba ko? Sai ka cire kaya ko? Duk wanda zai wanka sai ya mai, sai ya cire kaya ya rataye, sannan ya fuskanci ruwa ya yi wanka. To mai aikata sabon Allah haka yake, sai ya cire rigar imani sannan zai iya aikata sabon Allah. Muddin akwai imanin a jiki, to imanin ba zai bari a aikata sabon Allah ba, sai an cire shi an ajiye shi gefe ɗaya. Shine manzo Allah yake cewa la yazni zani hina yazni, ba kowane lokaci ba, sanda yake aikata zinan a wannan lokacin shi ba mumini ba ne. Wala yasriqu hina yasriqu, ɓarawo ba zai sata a sanda yake sata ba, wa huwa muminun, a halin yana mumini. Idan ɓarawo ya saɗaɗo ya saɗaɗo ya saɗaɗo zai ɗauki wani abu, a lokacin da ya wuf ya ɗauka ɗin nan, daidai wannan lokacin shi ba mumini ba ne. Sai bayan ya gama ɗauka tukunna imaninsa ya dawo. Ana ganewa? Wala ya shiribul khamra hina yashribuha wa huwa mu'minun. Haka mai shan giya ba zai buɗe kwalbar giya ya sha giya yana cikin imani ba, sai ya aje imanin a gefe ɗaya. Wattaubatu ma'arudatun ba'du, tuba sai ta zo kun bayan wannan. Bayan mutum ya aikata duk abin da za aikata, kuma daga baya sai ya zo ya tuba. Idan ya tuba kuma Allah zai karɓe shi. Amma lokacin da yake aikata wannan laifin, ya cire rigar imani, ya ari rigar kafurci ɗan ƙarami, ‘Yar ƙaramar riga ta kafurci, jamfa ce sa ta kafurci, ba babbar riga ba. Wala ya katulu wa huwa muminun, ba zai faɗa ya kashe ɗan uwansa ko ya yaƙi ɗan uwansa alhalin yana mumini ba. Ba a yin haka. Idan mutum ya ɗauko makami zai yaƙi ɗan uwansa, ba zai iya yaƙansa ba sai ya ajiye imani. Shi sa wanda yake da imani babba baya iya aikata irin waɗannan abubuwa ɗin. Wanda yake da imani babba ba zai iya aikata zina ba. Wanda yake da imani babba ba zai iya sata ba. Wanda yake da imani babba Ba zai iya faɗa ɗan uwansa ya ɗauki makami masa rauni ba.